Ba malam. Fi sabilillah, yanzu saboda wannan magana kake ta wani ɓata rai. Ni fa gani nake wannan batun da mai gari ya zo maka da shi magana ce ta farin ciki. Idan har ba mu yi wa 'yarmu aure ba, za mu zauna mu zuba mata ido ne? Ni ban san wannan irin taurin kan naka ba.
Kinga, ko zan yi wa 'yata aure, ai ba da wannan dattijan ba mai gari. Yayi kaka fa da ita.
To shi aure ina ruwansa da wani shekaru ko ta yayi kaka da ita? Ai zaman lafiya ake so. In dai har za ta aure shi ta je gidanta ta zauna lafiya, to an samu abin da ake nema, biyan buƙata ya samu. Ta aure shi ko ma waye ne ta aure shi.
Wannan maganganun da kike gaba ɗaya jinsu nake, amma ni ba su kwanta min ba. Ga samari nan a cikin gari duk wanda take so ta fitar da shi. Amma ni wallahi ba zan yi wa 'yata auren dole ba.
Ka tambaye ta ne ta ce maka ba ta son?
Ai magana a tambaye ta ma bai taso ba. Ni na yi yaƙinin cewa 'yata Naja'atu wallahi ba taɓa san mai gari ba.
Ni dai gaskiya ba zai yiwu ba, ba zan zuba 'yata ido ina kallon ta ba. Ya kamata ka karɓi maganar nan ta mai gari, don Allah kada ka janyo mana matsala.
Zancen kike so.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Ina wuni?
Lafiya lau?
Wani lafiya?
Lafiya.
Wancan ana sallama da mai gida.
To, ka ce ga nan fitowa. Kawai. Kina cewa ina da taurin kai, ai ke ce mai taurin kan. Kin cije akan maganar da ba ita ke nan ba. Liti,
Ah, kai Jatau, gurinka na zo.
ina sauraron ka.
Duk yadda za a yi Jatau, so nake yi ka yadda mai gari ya auri wannan ya taka. Idan har Allah ya sa aka yi bikin nan, kai kanka za ka huta.
Ka gama?
Na gama.
Ya kamata ka san cewa ni fa ba zan yi wa 'yata auren dole ba. Wadda 'yata take so shi zan bata. Idan abu kuma ya tsamari, in na samu hali ma zan iya tura ta birni zai karatu.
Kana nan kan bakar ka kenan.
Kwarai kuwa. Ha, ai ba ni na haife ta ba? Ka ko sai abin nan sarrafa ta yadda nake so.
Haka za dukiya ta mai gari ce, babu wanda ya isa ya hana mai gari karɓar dukiyarsa.
A, wannan haka yake. Ai wannan dukiyar kake magana wani fannin ne daban. Amma fannin ya ya riƙe dukiyarsa, ni ma in riƙe 'yata.
Kamar yadda za ka kai ta birni te karatu, ina dab da gaya ma kai ma za a kai ka birni kai zaman marana.
Allah ya nuna mana.
Wa? Amin.
Maranar.
Haka ne. In dai junin sara gatari a kai kasuwa a gani. Duk ran da ruwan gatarin ya zube ma ga yadda za a yi da motar. Wallahi muna nan zan kunno ma wutar da wallahi kashe ta dai. Kai baka isa ƴan kwana-kwanan garin nan wallahi su kashe wannan wutar ba. Ai na kai kahon tsanar da na samu ba kaɗan ba ne ba. In dai juninka da aka dinga zunguro mutane sai an yi magana ka ce ka yi. Allah ya taimaki mai martaba, wato mai martaba wannan lamari da kake gani. Na bi duk hanyar da zan bi, duk hanyar da zan bi bawan Allah nan na shawo kansa. Gardama ce da shi yadda ka san tsohuwar kura kana ja ta cika yatsanta a ƙasa ta kafe ta ki jawuwa.
Barni da shi Liti, ba dai ka yi iya ƙoƙarin ka yaƙi ba.
Wallahi.
Barni da shi zai san da wa yake yi. Kuma ina so ka sani duk bashin da nake bin sa sai ya biya.
Yawwa.
Tasi ba zan bar mishi ba. In hatsi ne shi ma sai ya biya. Ko ƙwaya ɗaya ba zan bar mishi ba.
To kaga kwaran kai daɗe, wannan mummunan tsatsauran matakin da ka ɗauka shi kaɗai ne zai sa duk yadda wani tudu wani gangare ta je ta dawo ta zaga ta zago, idan ya je ya haɗu da fushin hukuma zai zago ya amince da buƙatar ka.
Eh. Liti, wallahi ina son kwanyar da kake da shi.
Allah sarki.
Ai baka sani ba Liti.
Eh.
Akwai abubuwan da duk garin nan ba wanda zan faɗawa sai kai, saboda duk garin nan ba wanda yake ƙaunata sai kai.
Na sani.
Don haka zan maka kyauta yanzu, ka tashi ka tafi babban rumbu, ka ce in ji ni su baka gero, su baka maiwa, su baka dawa, su baka masara,
A a a a a a a a.
su baka ka kai gidanka.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kyauta da kai min babu abin da ida ce ima face in maka jajjagegiyar addu'ar da nake wa sarakuna.
Yawwa.
Allah iji kan mai martaba.
Amin Liti.
Wato Allah iji kan mai martaba, Allah i gafarta masa.
Amin. Amin.
Baya dai ta yi kyau.
A Liti, baya fa ta yi kyau. Yanzu dai roƙon Allah da muke mu ma da yanzu da gaba ta yi kyau.
To Allah isa. Allah isa ranka yaɗe.
Na gode Liti, maza ka je rumbu ka karɓa.
Allah isa ranka yaɗe. Na gode ranka yaɗe. Na baka lafiya.
Yawwa, ka je rumbu, eh, kana zuwa su baka kawai.
Na baka lafiya ranka yaɗe. Eh ranka yaɗe. Na barka lafiya.
Yawwa.
Na barka lafiya.
Yawa.
Yanzu malam, idan har baka samu wannan kuɗin da za mu samu a biya mai gari bashin da yake bin ka ba, ya za mu yi?
Ni ma ban sani ba wallahi. Abu ɗaya da na sani shine kowa ya san mai gari a garin nan. Yana da rashin mutunci, ba shi da tausayi.
Gaskiya.
Kuma al'amari na da shi kin san akwai wuta a ƙasa.
Gaskiya.
Saboda haka ba abin da zai hana ya kai ni gidan yari. Tabbas.
Baba, na ji kana magana gidan yari.
Najatu, ki kwanta da hankalinki, wannan ba magana ki bace, kin ji ko?
Ba zan iya kwantar da hankalina ba, baba. Na ji kana faɗin mai gari zai kai ka gidan yari. Laifin me ka masa?
Kin ga, kar ki damu. Ba ko me, ki kwanta da hankalinki kawai, kin ji?
Baba, a sani na san baka ɓoye min abubuwa. Ka faɗa min me yake faruwa.
Naja'atu.
A kin ga, na gaya miki ba magana ki bace wannan Najatu. Kuma ɗaki kin ji? Ke kuma ya zaki haka? Yarinya ce karama, bai kamata ki ga mata irin wannan magana ba.
To, ai ka gaya mata gaskiya mana. A batta.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ya? Kaga idan za mu kai kiran sallah farko da kiran sallah farko shikenan ma ta kwana gidan sauƙi. Zo zo sauri zo, gashi gashi ranka zo.
Assalamu alaikum.
Lafiya ce ta ka.
Takardar sammaci ce daga kotu aka turo ni domin in bismillah.
Daga kotu kuma?
Insha Allah.
Inna lillahi. Yanzu mai garin ne da kansa ya kai ni ƙara kotu?
Shine.
Yawa, sa hannunka a nan.
Kuma kotun birni.
Bismillah.
A ina zan sa hannu?
Nan.
Ka bashi isa hannu ha?
To ai
Ma'aikacin kotu ne, ka dinga rinka
Ko ma'aikacin fir'auna ne kai nema?
ka dai kiyaye.
Haka ne.
tsakanin kuma lalle abin yayi zafi.
Eh. Ba ruwanka, ba ruwanka tsakaninmu, ba ruwanka. Da babban baki zaka sa hannu, da babban baki yadda za a gane kai kasa.
Amma yanzu dan Allah liti abin har ya kai ga mai gari ya kai ni kotu.
An biyo maka ta lalima, an bi ta nutsuwa, an bi ta arziki, an bi ta ruwa, an bi ta hanya, to ƙara a biyo maka ta sama ka gane mikiya mai hangen nesa ce. Dole ba za ka ci kuɗin mai gari ka zauna ka ce za ka yi haƙiƙa nutsam.
A ka kai shi kotu, mu tafi.
Abado.
Allah na tare da mai haƙuri.
Allah baya tare da wanda suke riƙe bashin mutane. Kai ka ne ka karɓi kuɗi kuma ka ce wai Allah yana tare da mai haƙuri.
Ka kai shi ƙara wurin hukuma, kar ka zaki mu je.
Sha ma ake cewa inna Allaha ma'as sabirina.
Wannan gaskiya ne.
Mutumi na kai ai yadda ya sa hannun nan shaidar ya kamu, mai fidda shi sai dai Allah da ya kira.
Ka san kai mugu ne.
Wa ai dan ma dan mai tsaye sa'a ne, sa'a tsiya ce da shi.
A hawa dalla.
Qur'ani sa'a tsiya ce da shi, duk masifar da na tunkaro shi da ita sai ya samu mafita.
Tashi hankali.
Alqur'an.
Kai ne Jatau? To ina kuɗin mai gari na taki da ka karɓa bashi baka biya shi ba?
Allah gafarta malam, dama
Kai kar ka zo da shari'a wawanci. Ka zo da su ne ko baka zo da su ba?
ban zo da su ba.
Kafin mu kai jallin ga yankewa Jatau hukunci, ina son zan yi amfani da wannan dama in jawo hankalinmu dangane da cin bashi. Bashi ba ƙaramin abu ba ne. Muna wasa da bashi, hana kwanciyar kabari yake. Tun farkon musulunci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan aka kawo gawa yi mata sallah, tambaya yake yi, ana bin sa bashi wannan gawar? In aka ce ana bin sa bashi, sai ya ce ku to ku ɗauki kayan ku ku je ku yi mata sallah, ni ba zan yi mata ba. Sai dai in an biya ko kuma wani ya ɗauki lamunin cewa zai biya, sannan sai yi mata sallah. Saboda haka ina zaton a nan da akwai wanda isan abin da ake kira sisi ko sile ko naira. To sisi shine rabin sile, naira silai shine yake guda 10 yake naira ɗaya. Naira ɗaya guda 10 ita ce take naira 10. To idan ka mutu ana bin ka sisi ƙwaya ɗaya, sai an karɓi sallar ka 6,000 akan sisi ƙwaya ɗaya. Ku gaya min, idan ana bin mutum fan ɗaya, ma'ana naira 2, zai iya shiga aljanna?
Shiga ba. Saboda wannan kotu ta yi amfani da wannan dama ta tura Jatau gidan kaso a ajiye shi a wajen 'yan sanda nan da kwana 3 kacal i biya bashin da ake binsa. Idan bai biya bashin da ake binsa ba, to a dawo mana da shi nan yanke masa hukunci kamar yadda shari'a ta ce. Rubuta. Amma kafin sannan, mai gari, idan ka kawo mutum ƙara kotu, ba wani kashe maka ba, ba rauni aka yi ba, ba jini aka yi ba, bashi ne. To idan aka kulle shi, kai kake da haƙƙin ciyar da shi. Mai gari.
Gafarta malam, aini na ɗauka kotu ce take da alhakin ciyar da duk 'yan fursuna.
Kotu bata ci bashin kowa ba, ba ta da wani haƙƙin ta ajiye ɗan fursuna ta ciyar da shi. In kai ka tsare mutum bashi, kai ka tsare shi ga barin kowace irin sana'a ta sa dan bin sa bashi da kake. Kuma bashin nan halali ne a cikin addinin musulunci, a iya bin sa, amma kuma sharri ne idan ba a biya shi ba. Saboda ka buƙata kake biya shi ka tsare shi, to babu. Saboda ka wajibi ne ka ciyar da shi tunda ba za a bar iyalinsa da yunwa ba. Da an fahimta. A rubuta.
Duk abin da ya faru da ni kaddari ne daga Allah. Ku daina kuka, kun ji?
Yanzu saboda Allah wannan rashin imanin suka yi maka malam?
Da gangan suka yi min haka. Suka tilasta alƙali ya kurɗe ni saboda sun san cewa ba ni da kuɗin da zan biya wannan bashin.
Baba, wani kuɗi ake binka?
A kuɗin taki ne da na karɓa a wurin mai gari. Shi ya sa suka kulle ni.
A'a, ya kamata ka gaya mata gaskiya. Bai kamata mu dinga ɓoye mata ba.
Kinga, ba na hana ki furta wannan magana a gabanta ba. Ya saki haka?
Baba, me kuke ɓoye min? Faɗa min halin da kuke ciki.
Naja'atu, ba wai mai gari ya kama mahaifinki akan magana kuɗin taki ba ne ba. Ya kama sa ne saboda ke. Domin mai gari ya ƙwallafa ya ce sai ya aure ki. Idan har kina so mahaifinki ya fita daga cikin ƙangin nan, ya zama wajibi ki yarda da magana aurensa.
Baba, da gaske ne? Ba na son mai gari. Amma in dai hakan zai sa ya sake ka, na amince zan aure shi.
A'a Naja'atu, kar ki jefa rayuwarki cikin wannan ƙangin saboda ki cece ni. Ki ƙyale su kawai. Na san cewa ko ba daɗe ko ba jima dole su sake ni.
Na taso duk tsawon rayuwata na ga kana fafutuka a kaina. Kullum burinka a kaina yake. Ka bar ni sau ɗaya in saka maka da abin da zai tsare maka mutuncinka. Zan haƙura da duk farin ciki na don in ga na ƙare maka mutuncinka, fitar da kai daga cikin wannan matsalar da kake ciki, babu.
To kai yanzu Malam Jatau, da tuntuni ka amince da wannan al'amari, ai da alaƙar mu ba ta yi zafi haka ba. Ni ma kaina ban so abin nan ya kai mu ga haka ba. To amma babu matsala. Tunda ka amince za ka bani auren ‘yarka Naja'atu, to na yafe maka duk bashin da nake binka. Daga bariya, bara har bana duk na yafe.
Kuma Allah ya baka yawan rai, ni kaina duk irin kulle-kullen da na kulla shirin shedan ne, ina roƙon yafe mini. Kuma tunda kaga yanzu ya zama sirikinmu kuma ɗanmu.
Gaskiya.
Kuma ya shiga cikin garin nan duk abin da yake so ya sa a cire wanda za a cire, a maida wanda za a mayar.
Baka da shamaki, baka da shamaki.
Yau.
To shikenan Liti, bari in bar ku in je in kammala ko zan fito yanzu silikina. Yawwa.
Yau, kana ji siriki na, yanzu abin da za a yi dabara. A'a. An riga an yi maja fa. Kai, abin da na kulla ba kaɗan ba ne.
Ka yi haƙuri magaji. Na san kana da labarin abin da ya faru tsakanin mahaifina da mahaifinka. Allah ya riga ya ƙaddara ba kai zan aura ba. Shi zan aura.
Haka ne Naja'atu, komai muƙaddari ne, ba yadda za mu yi. Ba Zan taɓa iya jayayya da mahaifina ba. Ki sani cewa ba zan taɓa samun yarinyar da za ta maye gurbinki a cikin zuciyata ba har abada.
Ta ba! Wai na ta ba take ne?
Gani nan.
Yawwa.
San da shigowa wani.
Sannu ta bawa.
Mai gida.
Ina so ki kwashe kayanki daga ɗakin nan ki koma wancan ɗakin.
Kwashe kayana kuma in koma can mai gida, gyara za a yi mana?
Aure zan yi.
Aure kuma malam? Wani irin zancen aure ne kuma tsofai tsofai da kai za ka ɗauko wani batun aure sai ka ce wanda matar shi ta mutu.
To in ba ta rasu ba amfanin me take mun in banda tsatsagar hatsi sai ka ce kaza. Ko kin isa ki hana ni abin da na yi niyya ne?
A'a ka gani.
Ta bawa, ki fita daga idona.
Ni ban ce maka komai ba, yi haƙuri, gani na dududu yaushe kai wannan auren kuma za ka ƙara kinkimo wani magana aure.
To in banda abinki ta bawa, meye damuwarki a ciki? Eh? Ya auro mana, akan ki za ta zauna?
Ya yi kyauta kamar a kaina za ta zauna mana. Sha ya fa in gusa daga ɗaki na in ba in koma can zai sa amarya a ciki. Kika ko ai kamar a kaina za ta zauna.
Me kika ce? Ɗakin ki? Ɗakin ki fa kika ce. Da yake ke kika gina ɗakin ko kuma da na tashi ginawa da kuɗin ki aka gina ko?
To.
Malam, wai magana me nake ji tun ɗazu haka? Wai wa zai aure?
Abin da kika ji gaskiya ne, ni ne zan yi aure.
Haba malam, yaya za ka yi min haka? Ai idan wa'annan matan naka ba su da mamora, har yanzu da sauran ƙuruciya na ina da mamora ko?
Ke? Ke mara kunya, wallahi wahayi ne ki ta kiyayi ramata. Ni za ki doba ki ce min wai ba wallahi ki fita daga ido na ilife, kin ji ko?
An gaya miki haka. Ai yanzu ke kin zama guzuma. Ni kuwa har yanzu karsana nake.
Me kike cewa guzuma?
Hauwa, Hauwa, dakata da.
Kai, kai, in kun gama faɗan da ta kwashe kaya ta koma tsohon ɗaki. Ta kwashe kaya ta koma tsohon ɗaki. Yawwa. To ku nake saurare, kun zo kun zazzagaye ni, me kuke son ku ce?
Da mun baba mu a zaton mu ni zaton sharri ake ma. Shi ne muka ce bara mu zo yanzu mu ji gaskiyar al'amarin nan daga bakinka.
Shikenan abin da kuke so ku ji?
Shi ke.
To abin da kuka ji ba ƙarya ba ne, gaskiya ne. Zan auri Naja'atu, 'yar gidan Malam Jatau.
Kanwan kanwan bayan mu ce fa.
Ka ji zancen banza. Ku je ku tambayi iyayen naku lokacin da na aure su ya suke, nawa suke.
Baba, dan Allah ka auri wata mana ba ita ba.
Oh, ni ne ban iya zaɓen wacce zan aura ba, sai ku da na haifa ku ne za ku zaɓa min wacce zan aura ko? Eh? Tashi ku bani. Tashi ku bani. Marasa kunya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan abin kunya da mai gari yake ɗebo mana, billahi lazi ko ƙaramin yaro ba zai aikata ba.
A mama, na zo ne in shaidar miki cewa zan yi balaguro saboda ba zan iya tsaya in ga abin kunyar da baba ya jajibo ba. Ina so ki min izini idan an yi bikin nan zan dawo.
Ba zan hana ka tafiya ba magaji, amma ya kamata ka saba da halin mahaifinka. Kaga dai babban mutum ne dai a garin nan, amma ya fi kowa jajibe jajiban abin magana. Da dai ka maka mai ido yadda kowa ya saka mai ido.
Mama, akwai dalili ne, ba zan iya tsaya in dinga kallon auren Naja'atu da baba. Dai kawai a kin bar ni ne na tafi kawai.
Magaji, ko dai abin da nake ji da gaske ne? Dan ina jin ana kishin kishin kai kake neman auren yarinyar nan fa. Amma shi ne mahaifinka ya shiga ya kane kane zai aure ta? To, magaji, ba zan hana ka tafiya ba, sai dai in taya ka da addu'a alheri, amma kuma dan Allah dan Annabi da ka tafi ana gama biki ka dawo. Saboda kada wannan ya zama maka dalilin da zaka je ka shiga uwa duniya ka ki dawowa, dan Allah.
Insha Allah duk gunda na je zan dawo kuma zan dinga kawo miki ziyara.
Allah ya jagora.
Amin.
Allah ya tsare ka.
Amin.
A'a.
Ba zan iya daina kuka ba 'yata. Mafarkin da na yi buri a kai a kanki tun bai ji ko ina ba gashi ya rushe. Wai yau ke ce za a kai ki ɗakin miji da wa'annan ƙananan shekarun naki. Ki haƙuri kin ji, ki haƙuri.
Ba komai baba. Na san ba za ka taɓa yin abin da zai cutar da ni ba.
Haka ne, amma da Allah ki yafe mu. Ki yafe min kin ji.
Kai ka haife ni baba. Ni ya kamata in nemi yafiyarka. Har abada zan daga kallon ka a matsayin uba tsayayye.
Allah ya miki albarka.
Amin baba.
Jarabtar Allah ce duk akan ki na ja'a kike kyawa.
Amarci ta ango. Amarya ba kya laifi. Ko kin kashe ɗan masu gida? Amarya? Ga tsiran kwalama na kawo miki amarya. Bari in baki a baki. To buɗe ki karɓa. Ko da yake na san yaro sai da lallama. To, amarya ga angonki. Liti, Liti, Liti.
Allah ya baka yawan rai.
Ka iso.
Ranka dai lafiya na ga da sanyin safiyar nan kasa an taso ni.
To abu ne wanda dole sai kai zaka mun shi, Liti. So nake ka je gidan kakar yarinyar nan yanzu nan ka ce ta zo da Allah ta duba ta, an samu matsala ne.
Jikin ne ki daɗi?
Ka san jikin da ba ƙwari Liti. Ka je dai da Allah ta zo ta duba ta.
Han Han sau.
Eh. Don Allah, don Allah, ina jiran ka yanzu nan.
Alhamdulillah. Naja'atu, kin kai butulcinki ɗakinki, baki ba mu kunya ba. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Kai ku mai gari, ya za ka faɗa mu ƙanƙanuwar yarinya irin wannan, maimakon ka yi renanta sai ta girma. Sannu Naja'atu.
Umma Zulai! Umma Zulai! Umma Zulai! Umma Zulai!
Ya haƙuri. Yaya dai?
A haka zaki kishi da uwata? Ni kin san wallahi uwata har yanzu tana da ƙwari. Da sauran ki yarinya. Daga ɗan bige ta kai na ga ta zube shararaf a ƙasa.
Kaji a. A? Dama haka kike? Haka aka kawo mana ke gidan namu babu ƙwari a jikinki? To ina ƙuruciya da yarintar taki take? Daga mere ta ɗan taɓa ki ɗan kaɗan ko kin zube a ƙasa ba shari da ta miki yawa? To Allah dai ya shirya ki. Yaya?
Da dawo wai zaki bani.
Ayo to mu shiga ɗaki in baki. Ke dai wallahi munafuka ce.
A tashi mana.
Oh, Munafuka.
Ki tashi mana.
Ai sai ya zo ya ganta ya je kashe ta zaki.
Kina ja'atu shara hawaye, Naja'atu bar kuka. Naja'atu, Naja'atu, Naja'atu. Naja'atu, Naja'atu, Naja'atu.
Zo tsaya ana. Menene ita ki? Tun ɗazu na ga sai wani haɗari kike yi. Menene yake damun ki? Ina so in ji menene.
Baba Zulai. Baba Zulai.
Ina nan ina jin ki.
Ni fa gabaki ɗaya zuwa ne mu haɗa kai da ke mu san ƙoƙarin da za mu yi mu kora wannan tsinanniyar yarinyar daga cikin gidan nan. Domin na tsane ta. Duk sanda na buɗe idona na ganta a cikin gidan nan ji nake kamar in mangar 'yar iska ta mutu.
Aho. Ashe kina da ganewa. To duk cikin matan mahaifinki, hatta mahaifiyarki, Ita ta ga dama ita ta su. Su suka ba da kai bori ya hau. Kin gane nan ni kuwa? Ba zan taɓa yarda wata mata ta zo ta wuce ni a cikin gidan nan ba. Duk iya ƙarfi na sai na kwaci yanci na a cikin gidan nan, bari in gaya miki.
Wai ya ma za a ce wannan ƴar figigiyar yarinyar wai ita ce matan babanmu.
Yanzu gaya min ya kike so a yi.
Ni kuwa nake da abin yi Baba Zulai.
To babba ya.
Domin Naja'atu sai ta haɗu da makircin da ba taɓa gani ba a rayuwanta. Duk sai ta ganin shi sai ta yi da na sanin shigowa cikin gidan nan. Da ni take ke kuma ki sa ido ki sha kallo.
Shi sa nake bala'in san ki. Ai shi sa bana wasa da ke a duk cikin gidan nan, babu wata wacce nake shiri da ita irin ki. Kina da ganewa fa.
Ina zuwa, bara in je in yi wani ƙullace ƙullace. Haba mama Naja. Haba mama Naja. Ya zo ki aiki shigo ɗaki ki kunsha kanki in ki ta barin sanyi, maimakon ki kira ni ki gaya mun baki da lafiya in kawo miki magani. To ga wannan ki ɗan sha ko ki ɗan ji dama dama. Yawwa, ɗan taso, yawwa, yawwa uwata, uwa mai daɗi. Sha, uwa mai daɗi. Ƙara ƙara, sha uwata, sha kin yi gyatsa.
Duk akan ki na ja'a.
Yawwa. Dan Allah idan na miki laifi a gidan nan ki dinga sanar da ni, kar ki dinga Allah sarki, uwa mai daɗi kenan. Ni ko me zaki mun in kullace ki in? Dan car hijabin kya ɗan sha iska ko? In ɗan mammatsa miki ƙafa.
Naja'atu, Naja'atu,
To bara in je in yi sallah ko?
Naja'atu, Naja'atu, Naja'atu.
Ai da zaran baba ya shiga ɗakinta za su fara samun matsala.
Amiru, ba dai ƙwaya da za ta sha ta mutu kika sa mata ba dai ko?
Wani irin ƙwaya ne kuma? Ina zan samu ƙwaya? Zakami na kirɓa mata za ta sha ta malangarin. Mugu shi ya san mugancin mugu. Faɗi ki ƙara. Ba dole na yi da gaske ba. Idan ba haka ba ina ji ina ganin ƴar ƙanƙanuwar yarinyar nan za ta ja a sake mama na aikin banza da hoto.
Ashe za ki Duba shin da ke sauri, kamar zai tafi wata ɗakin wata mata ƴar gwal.
Bara in sauri in wuce kai ce muna ƙulla munafunci. Bara ki mun ƙulla.
Oke, ke kaɗai ce sai ta ki sauri. Ba ni sauke sanwata zan yi in ƙara gaba.
Assalamu alaikum. Najatu, ya jikin naki? Ana ci gaba da gashin ne?
Wai kai wani irin mutum ne? Kai kwarto ne ko kuma mutumin banza?
Ni kike ga waɗannan kalaman?
Ka amsa mun mana in kana da gaskiya. Ka amsa.
Ha. Najatu, dama kina shaye-shaye ne?
Idan ina shaye-shayen ina ruwanka? Ai ko ka akai ka tsare ni?
Kai, na. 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 Haka kawai ina cikin zamana na jawo kaina fitina. Haka kawai.
Ha, malam, lafiya kuwa? Ka shigo gidan nan sai faman babami kake yi, wai me aka maka ne?
Ina fa lafiya, na je na auro wa kaina masifa.
Masifa kuma malam? Masifa? Haba malam. Ko dai wani abu aka maka ne? Ko dai tsakaninka da amaryar taka ce?
Zagi na ta hauyi daga kawai na kunno kai na shiga ɗakinta. Ta dinga min magana a cikin rashin ladabi sai ka ce wacce ta sha ƙwaya.
Ba malam. Kada ya ce duk maganar da ake faɗa a cikin garin nan bai zo kunnen ka ba.
Wacce maganar ake?
Malam kenan. To duk garin nan waye bai san labarin Naja'atu ba? Kana kallon ta yar matsitsiyar karamar yarinya, amma babu abin da ba ta sha na kayan maye. Yarinya da take tallan goro, ba ta ƙarƙashin gada, ba ta kasuwa, ba ta tasha. Babu abin da ba ta sa na kayan maye.
Amma Zulai, saboda munafuncinku babu wanda ya gaya min wannan damuwar a cikin gidan nan, kuka bari na je na auro wa kaina jaraba.
Haba malam, ya za ka ce mun cuce ka? Lokacin fa da za ka auri yarinyar nan idan ka fa rufewa ruf yayi. Idan na ce maka yarinyar nan ga halinta ko kuma muka ce maka yarinyar nan ga halinta, wallahi cewa za ka yi kishi muke yi, ba ka so ka auro ta ne. Amma yanzu da ka gani da idanunka, ka tabbatar ma kanka.
Kai, kai, Allah ya isa. Haka kawai na yi asarar jaka 60. Da na san yarinyar nan ba ta da ladabi, wallahi da ban aure ta ba.
Da na je na sayi ɗan maraƙi na mai kyau, na zo na ɗaure shi a gida.
Ko jagorori a cikinsu ba a rasa shirme ba.
Na'am.
Ina so zan je gidan mai gari domin je in duba na ji an ga halin da take ciki.
Ba na so a riƙe mata zariya a gida.
To ai Naja'atu karamar yarinya ce malam. Ya kamata a dinga bibiyar ta domin a ga halin da take ciki, a nuna mata wasu abubuwa.
Ba na so ki je gidan nan ki dawo wata magana ta biyo baya. Tunda tana zaune lafiya a gidan mijinta ki bata kawai. Ba sai kin je ba.